A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musulmi, ku yi karatu. Kuna da 'ya'ya ko kuma kai ma kanka ka yi karatun zamani. Ba za ka ce ba ka yi karatu ba ka ci jarabawa. Kuma wannan zamani ba ka samun wato promotion a ɗaukaka ka sai ka ci jarabawa. Karatu kake ko me kake yi? To wannan ba muna so ne mu ja hankalinku, mu da muka ilimin boko mun san misalta abubuwa. Kuma misalin nan yana da amfani akan sana'ata. To wallahi ana burge ku, 'yan bokon da suke da ilimin addini suna burge ku, ba su gaya muku gaskiya, ku bi sannu da su wallahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wajen Allah subhanahu wa ta'ala, aka ba shi abubuwa guda uku, kun san su, amma ga guda ɗaya. Wa gufira liman la yushrika, ko kuma la yushriku ne billahi min ummatihi shay'an muqhimatun. Gufira aka ce, li and la. Ku je a maku nahawun ɗin waɗannan kalmomin guda uku. Yushriku billahi min ummatihi shay'an muqhimatun. Shi muqhimatun kaba'ir kenan ake nufi, wato abin da aka hana ka kaje kai shi da gangan, ka ce ka za ka suka tsari. Ba ku iya tafi, muna yara mun suka tsari. To suka tsari, kun ga kenan akwai bambancin fahimta, gaskiya ku bar raina mu. Kuma mun san misalin shi. To sai suka ce nan kullum suna kawo Allah na gafartawa. Eh, ba su ka Allah na gafartawa, in bai gafarta ma ba zan shiga wuta, don saboda na yi bid'a daga farko. Ina bin malamai ba tare da karatu ba, amma Allah ya sani cewa muna tsammani yadda suke sallah haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ayi. Da muka gane ba haka ne ba, muka ce hadha firaqu baini wa bainakum. Tun 1983 ina farin ciki da wannan abu wanda na yi. Aka karanta qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko a Ka'aba, na fito na yi tsoki, na ce subhanallahi, na fi ƙarfin wannan. To ina so ku je ku karanta tarihin yaƙin Badar. Sahabai sun yi laifi banda mutum 12. Sauran duk Allah da ya musu azaba, ya musu dai azaba kuma sai ya gafarta masu. Da saboda me? Ba su bi abin da Ƙur'ani ya ce ba. Ina lokacin da za su fahimci wannan? Cikin 300 waji duka wannan sura ta Muhammad. To ku bi sannu wallahi, shekarar addinin mu 1400 yanzu. Shekara ta 30 da wanda ina maku wa'azi. Ganin wata ba gaskiya ne ake gaya maku ba, kun kiya. Sallar Juma'a ba gaskiya ce ba, kun kiya. To ga abu ɗan cikin wata kwanaki kaɗan, Allah ya kama 'yan yaƙin Badar da laifi banda guda 12. Duk sun yi laifi, 'yan wuta ne, sai da Allah ya gafarta musu. Shin wai ko idan Lailatul Qadr ta zo ta bana, ya za ta gafarta maku? Na so ku riƙa tunani da yadda ana gafara ne a Madina ba a Makka ba. Makka ba zunubi. To ƴan uwana musulmi, ba a gaya muku gaskiya. Ku tashi, nake so ku yi karatu yadda za ku gyara ni, ni ma kaina in shiga aljanna. Amma ko ana so a gyara ku kuna cewa wani abu, wai shi wane ne shi? Wane ne shi? To Allah zai tambaye ku ko wane ne mu. Assalamu alaikum.